الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير البرية وآله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. الحمد لله. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa ci gaba da karatunmu na hikayar tafsirin Alkur'ani mai girma. Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi. Allah ya ce qul, ce musu, ce ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka saukar ma littahi, al yahudu wan nasara, ana magana Yahudawa da Nasara, la taglu, la tatajawazul hadda, kada ku ƙetare iyaka, fi dinikum, a cikin addininku, guluwan, ƙetare iyaka, gairar haƙƙi, alhali ne shida gairar haƙƙi, wanda ba na gaskiya ba, ƙetare haddi wanda ba na gaskiya ba. To cewa wannan gairar haƙƙi ɗin an ka siffanta shi ƙetare iyaka ɗin ga an ka siffanta shi da wanda ba na gaskiya ba, suka ce wannan siffa ce mu'akkada, saboda an san shi guluyi bai da wanda ba na ƙetare iyaka ba, ko ne guluyi ƙetare iyaka na. Wannan kamar siffa ce ana nihin takidi gare shi. Binisbatil yahudi, da danganta wa Yahudawa Isa, Annabi Isa, ila gairar rishdati ko rashdati, zuwa ga wani ɗana na sunna wanda an haifa ba tare da aure ba, suna cewa wai shi shege na, wato an haife shi ba da uba ba. To kaga su sun kare daraja ta har sun kai shi ga wannan. Wan nasara, su ko nasara sun ka danganta shi irin uluhiyyati, zuwa ga kai ga ubanzantaka, sun ka ce ubangiji na. To shi kalmar rashidati, kamar yadda mun ka ce tun can Larabawa suna cewa a ibn rashidati ko ibn rashidati, wato ɗan da an ka haihuwa ga sunna, wanda ko an ka haife shi ba da sunna ba sai ce ibn ghairu rashidati, ma'ana shegi na. Don shi da ma ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man idda'a waladan min ghairi rashidatin, wanda duk yayi da wani ɗa ya ce ba ɗa ne na sunna ba, ma'ana ba ta gehen aure an ka same shi ba, to fala yarisuhu wala yurasu, wala yurasu, ba shi gado ne, shi ɗan nan bai gado ne, shi kun bai gadon ɗan nan bisa ga sunna. Don haka idan aka samu ɗan gaba da Fatiha, kamar yadda Kanawa ke cewa, to ba shi gadon mutumin nan, ko da an san uba ne na, ya yi kira da cewa lallai ɗa ne na, ga shari'a babu gadai tsakaninsu, babu gado tsakaninsu. Wala tattabi'u ahwa a qaumin qad dallu, Allah ya ce kada ku bi soye-soyen wasu mutane qad dallu, waɗanda sun ɓace, biguluhim, da ƙetare iyakarsu. Kar ku bi son ran wasu mutane waɗanda ɓatacci ba sun riga sun zama ɓatacci. To shi son rai, duk inda ka ga Allah ya ambaci son rai a cikin Qur'ani, kamar yadda Imam Sha'abi ya ce, duk inda ka ji an ambaci son rai, Allah ya ambaci son rai a cikin Qur'ani, to wannan sai ya zarge shi, abin zargi na wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Don shi na shi ma Abu Ubaida ta yake cewa ba aza alhawa illa fi sharri, duk inda ka ji an aza hawa to ga sharri take. Don shi na ba cewa fulanin ya hawil khaira, Wani shina son, ana a ce wani shina sha'awa, ina bai hawa ba a danganta shi ga alheri. Don duk inda ka ji hawa, to abu na na sharri, babu kyau ga shari'a. Allah ya ce kada ku bi soye-soyen ran wasu mutane waɗanda sun riga sun ɓace saboda ƙetare iyakarsu. Min qabla ba'si Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kayan aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hum aslafuhum, su ne magabatansu, marigayansu. Wa adallu, sannan sun ɓatar da kasiran zayyawa minan nasu daga mutane. Su dai ɓatacci na, kamar yadda muka sha gabatarsuwa sha'anin nasara kenan da Yahudawa, Yahudun nasara sun riga sun ɓace, to abokin halaka suka biɗa. Wa dallu, sannan sun ɓace ba da ba'asin nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an sawa isabili, daga daidaita ta hanya. Wa ilal ladzina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
Thumma nafara an ittiba'ihim, sa'annan Allah ya kyamata suwa daga biyarsu, bi kaunihim, da kasan saboda kasancewar su mal'ununa, la'antattu. Allah ya riga ya nisanta su da rahama ta. Bi kaunihi, da zance ne da yace lu ilal ladina kafaru, Allah an ci wa'inda sun ka kafirce, min bani Isra'ila, daga bani Isra'ila, ala lisani Dawuda, bisa ga harshen annabi Dawudu, bi an shine da a alaihi ya musu bugun addu'a lamma taddu, lokacin da sun ka ƙetare iyaka, fi sabti, a cikin su a cikin ranar Asabar. An hane su, an ce kada su yi su ranar Asabar, sai sun ka ɗore yin biga. Da ra'a sai Allah ya jarabe su ranar Asabar ɗin nan da an ka ce kar su yi su, sai kiwaye har na makwabtan garuruwan sai su riƙa tuhuwa. Ko na'am, lamma ta ɗauko fi sabti ko nan na na'am, lokacin da sun ka ƙetare iyaka a cikin su sun ka ƙetare iyaka ga su ranar Asabar. To har ranar Asabar, ran Lahadi, in sun kai wannan bigar ran Lahadi, sai su to su in sun kai bida zuwa ga rijiyar da za su yi, in kihi ya biyo ta ne faɗa, ran Lahadi sai su to su kwashi. To sai dai Allah ya hane su, ya ce a bari. Mana malaman sun ka ɗora musu wa'azi, suna kiran a bari tunda Allah ya ci bai. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadratal bari a istatihim hitanuhum yawma sabtihim ko shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Ranar da ba ran Asabar ba, sai ran ana Asabar sai ta to musu guda masu yawa. Ranar da ba ran Asabar ba, sai zan ba su samu kihi da yawa. To ƙarshe dai har wasu mutane daga cikin suka ɗora hana su. Wa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban alim. Mista kai mutane wa'azin da Allah ya riga halaka su, la'antattuna, sun ka ce qalu, sun ka ce ma'azratan wala allahum yahtadun. A uzuri na muka yankewa, muna kawo uzuri na ga ubangijinmu, mu ce mun iya suwa, domin dole na mallamai idan sun ka ga ana ɓanna ga gari, wajibin su ba su yi tsaye su hana wannan ɓannar. Saboda idan Allah fattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, idan Allah tashi saukar da azaba ta yi, to gaba ɗaya zai game duka, banda wai baka cewa ni babu ruwana, dan babu ruwana da kai ciki, da kai ciki. To ƙarshen ta dai Allah ya halaka wa'annan. To shi ne Allah ke ba labari, ya ce lokacin da sun ka ƙetare iyaka fi sabti, a cikin su ranar Asabar, wa musikhu, sai an ka shahe su qiradatan, a birrai, wa hum ashabu ailata, su ne mutanen Aila. Wa Isa ibn Maryam, sannan Allah an ce su bisa ga harshen annabi Isa da Maryam.
Lamma kafaru, lokacin da suka kafirce ma ni'matal ma'idati, ni'imar kabakin nan da an ka saukar musu, sun ka ce nan ƙarshe su da yana nan ta yi. Cewa a saukar su musu kabaki abinci wanda abinci yake ciki, manya-manyan kuloli wanda za a samu kowane irin nan abinci domin su riƙe wannan idi gare su. Annabi Isa dai ta hana su, ya ce kan ku ji tsoron Allah, a bar wannan magana. Suka dai matsa. Lokacin da suka matsa, sai Annabi Isa ya addu'a, sai ta sauko. Tana saukowa da sahe su ci, ta sauko da marace su ci, da masu kuɗinsu da talakawansu da kowa duk a ci a ƙoshi. Daga baya kuma duk ko lahiya mutum abin da in ya ci wannan abinci sai shi warke. Daga baya sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to masu kuɗi ban da su, aka ce talakawan ɗaya sai waɗanda ba su da lahiya, kuma ko su in sun ka su ci su bar abin da su ƙoshi su bar kinginan, sai a ɗauke wannan kingin. Mutum da haɗama sai an ka ɗora zuwa da ɗan kula da ɗan kwano, an fito ce ƙoshi sai shi guzuri. An kai su bar haka nan, ba ƙarshe an ka ɗauke musu wannan abin, kuma sai Allah ya shahi su kuma birai. Na'am, da alaihi ya musu bugun addu'a fa musu sai an ka shahe su khanazira, sai sun koma aladai. Wa kanu khamsa mi'ata alfin, ko su 500,000 na rajulan, har hamsa mi'ata rajulin alfin alafi rajulin, su mutum 500,000 na duk sai Allah ya maishe su aladai. Zalikan la'ani, wannan la'antar da an kai musu, bima a sau saboda saɓon da sun kai, sun saɓon ma Allah. Wa kanu sun kasance ya ta duna daman can suna shishigi, suna ƙetar iyaka. Sun mafassara isyana, sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala fassara saɓon da suka yi, wal i'tida'a, da kuma ƙetare iyakan da suka yi, kauli da zance da ya ce kanu la hauna an munkarin, kanu sun kasance la hauna, ba su hani su nasarar ba su hani, la yanha ba'dhum ba'dan, sashen su ba shi hani ga sashi, amma an mu'awadatu munkarin, daga dawo ba mummuna abu, fa'alu da sun ka aikata shi. Labisa ma kanu yaf'alun, abin da suke aikatawa ya munana. Fi'luhum haza, aikin su wannan ya munana, ya yi muni. To shi a al'ada Allah ku idan ya zan kamar da muka gabata suwa, a idan ya zan makwabci ko wanda kake zama tare da shi shina aikata sabo, to ɗayan biyu na, ko dai ka hana shi shi bari, ko kuma ka ƙaurace mai. Amma zama da shi shina jawo fitina in ta tashi sauka har kai ta abin ga ƙaurace mu wajen da aka a saƙon Allah wajibi na. Sai na ko nan cikin Allah shi na faɗa muna, wala yajuzu suhbatu fasiqin, abuta da fasiki ba ta halatta, wala majalisatu, haka nan zamantakewa da shi. To haka wajibi na a ƙaurace ma wanda an mutumin banza. Ga shiya in ka ga sako yayi wa a ƙaure, ga gari in ka ga sako yayi wa kai iyakancin ƙoƙarin ka abin yaƙi abin nan. Ya zo ga Tirmidhi cewa sun kasance malaman su suna hana su, amma sai su ƙi hannuwa, sai su ci gaba da shan abin sha tare da su, su ci gaba da cin abinci tare da su, su ci gaba da zamantakewa da su. Kamar yadda ya zo hawa a cikin hadisin Abu Dawuda, ɗayansu shina hana makwabci ne shina saɓo, sai shi hana shi cewa da ka bari, ka ji tsoron Allah. Sai ya tawaye shi haɗu da shi shina nan shina aikata abin nan bai bari ba, amma bai hana ya zamo abokin cin abincinsa, abokin shan abin shansa, kuma abokin zamantakewa ta yi. To da Allah ya tashi sai ya abin nan ya halaka su gaba ɗaya, saboda ba su hana mutanensu sabon Allah. Tara kasiran minhum yatawallawna allazina kafaru.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم
Tara kana gani ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, kana ganin kasiran zai yawa minhum daga cikin su, yatawallawna allazina kafaru, suna tsintsinta soyayya ga waɗanda sun ka kafirta, min ahli makkata, daga mutanen Makka, suna musu ƙiyayya, bugudan laka, domin ɗeƙinka, don ɗaya tsananin ƙiyayya gare ka. Ma qaddamat lahum anfusuhum, abin da rayukan suka gabata suwa labisi ya munana, min al'amali, na aiki, na limu'adatihim, na lima'adihim, ga makomarsu, min al'amali, na wanda aiki ne suka yi, lima'adihim, ga makomarsu, almujibi, mai wajabtawa, lahum, gare su, an sakhi Allahu alaihim, Allah ya hushi gare su, wanda ke wajabtar da hushin Allah gare su. Shi an sahi ɗin nan ma'amuli na ga amili wanda an ka shahi, wanda shi na shi Abdullahi almujibi ɗin da ya kaddara shi na zama amili gare shi. Wa fil azabi hum khaliduna, wa hum su khaliduna, abin masu dawwama na, abin kaddara ma dawwama na, fil azabi, a cikin azaba. Walau kanu, Allah ya ce da sun kasance, yu'minuna billahi, suna ba da gaskiya da Allah, imanan khalisan, imani tsarkakakke, bila nifaqin, ba tare da wani munafici ba, wan nabi'i, sannan suna ba da gaskiya ga annabi, nabiyin annabinsu, wa ma unzila ilayhi, suna ba da gaskiya da abin da an ka sauka suwa gare su, min alqur'ani, shine qur'ani, mattakhazuhum, da ba su riƙe su auliya'a, masoya ba, walakin na kasiran, sai dai zayyawa daga kasiran, zayyawa, minhum, daga cikin su, fasiquna kharijuna anil imani, masu hitana daga imani. Fala dina lahum aslan, babu ma addini gare su tun farko, ho babu shi tun farko, shi yasa yanzu kana ganin sun riƙe su masoya. La tajidanna ashadda nasu adawatan.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Wallahi la tajidanna, wallahi lallai kana samu, ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahud, lillazina amanu al-yahuda, kana samu al-yahuda, Yahudawa, ashaddan nasi, su an mahi tsananin mutane, adawatan, ƙiyayya, lillazina amanu, ga waɗannan da sun ka ba da gaskiya, wallazina ashraku min ahli makkata, sannan da waɗannan da sun kai kafirci, min ahli makkata, su ne mutanen Makka. Za ka same su mahi ƙiyayya ga mutane, ga waɗanda sun ka ba da gaskiya da kuma waɗannan da sun ka kafirci, su ne mutanen Makka. Wala tajidanna aqrabahum, kuma za ka samu a allazina qalu inna nasara, waɗannan da sun ka ce mu an nasara, la tajidanna, za lalle wallahi za ka same su aqrabahum, mahi soye, mahi kusanta su, mawaddatan, ga soyayya, lillazina amanu, ga waɗannan da sun ka ce mun ba da gaskiya, lillazina amanu, ga mu'minai. Don haka soyayyar nasara ta yi kusantuwa zuwa ga muminai bisa ga a Yahudawa, domin Yahudawa sun yi ƙiyayya ga musulmai bisa ga yadda nasara suke ƙiyayya gare su, liƙin lati hirsihim, saboda ƙarancin kwaɗansu ala duniya, ga duniya. Zalika, Allah tabaraka wa ta'ala ce wannan qurabu mawaddatihim, kusanta soyayya su ganin mu'mini ga mu'minai, bi anna bisababi anna minhum qissisiya, da dalilin anna qissisina ulama, a lallai malamai, minhu, akwai su daga cikin su, domin su akwai malamai daga cikin su, wa ruhbanan, sannan akwai ubadan, masu ibada daga cikin su. Wannan shi a hujjar, akwai suna da malamai cikin suna da masu ibada cikin su. Wa'annan kuma lallai su la yastakbiruna, ba su girman kai, a ittiba'il haqqi, daga barin gaskiya, ba su abin nan, ba su Ba su girman kai daga barin gaskiya, idza fahimu, idan sun ka fahimci gaskiyar nan, kama yastakbiru yahudu, kamar yadda Yahudawa ke girman kai, wa ahli Makkata, da mutanen Makka, kamar yadda suke girman kai. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Na'am. To sai Allah ya ci gaba da bayanin sashen dalilin da yasa aka ce sashen Yahudawa Nasara sun yi tausasawa, sun yi kusantar soyayya ga musulmai bisa ga sashen Yahudawa. Shehu Abdullahi ya ce nazalat, ta sauka, fin Najashi, a cikin Najashi, wa sahabi, da sahabbai ne, lamma aslamu, lokacin da sun ka musulunta, ala yadda Ja'far, bisa ga yadda Ja'far ibn Abi Talib, hina sami'ul Qur'ana, lokacin da sun ka saurari Qur'ani. Wa fi 70 alqadimina, sannan ta sauka a cikin mutum 70 waɗanda sun ka gabato min al-Habasha, daga Habasha, sun ka taso daga Habasha suka taho Makka domin ɗaya su saurari abin da an ka sauka sun ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qara'a alaihim annabi sallallahu alaihi wasallam surata Yasin, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta musu surata Yasin, fa bakau, sai dai sun ka hushi da kuka, wa aslamu, sai sun ka musulunta. To wannan kenan. To kaga abin da ake magana nan, kaga ko kyakkyawar ɗabi'a ko ga wanda ba musulmi ba godaddata, ana gode mata, ana son kyakkyawar ɗabi'a. Don gashi daidai da waɗanda ba musulmi ba, Allah ya yabe su da kyakkyawar ɗabi'arsu. To bale kai da an musulmi, bale kai da an musulmi, ka fi kowa cancanta a iske kyakkyawar ɗabi'a gare ka. Wa iza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji ma unzila, abin da an ka sauka suwa, ila rasuli, zuwa ga manzon Allah, min alqur'ani, shine Qur'ani, tara a ainihin, kana ganin idanunsu, tafidu, tana zuba, min ad-dam'i, saboda hawaye, min ad-dam'i, daga hawaye, tamli'u, tana cika, min ha, tana cika, min ha, daga gare ta. To kaga ju'ilat a'yunuhum, an sanya idanunsu, min farqil buka'i, saboda faifaye kuka, ka annaha tafidu, ka ce ita dai ka zuba, bi an fusa da kanta, kamar ce ita dai ce ke gararowa ita ijiyar, mubalagatan, don kai matuƙa wannan mubalagata. Kaga ai ba abin da yana daga cikin majazin mursali. To kuma an ka dangantar da zuba hawaye, an ka ce tana gudana. To kuma kaga ai gudanar shi ta akai, kamar yadda aka cewa saran laili, shi ma majazul aqali ba ko? To saran laili dare ya ce, ai ba dare ka taya ba, taya aka ciki ne saboda alaƙar dangantakar. Mimma arafu, saboda abin da sun ka sani, minar haƙƙi, na gaskiya. Yaquluna, suna cewa, rabbana, ya ubangiji mu, amanna, mun ba da gaskiya, bi nabiyika, da annabinka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa kitabika, mun ba da gaskiya ga littafinka, faktubna, don haka rubuta muna, mina shahidi, daga makusanta mu, almuqarrabi, da makusanta, bi tasdiqi ma, da gazgata littafinka da annabinka. Aw ma'a ummati Muhammadin, ko ka sa mu, ka rubuta mu, ka sa mu daga cikin tare da, ka rubuta mu tare da al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, allazina hum shuhada'u, wa'annan da su ne masu shaida, ala jami'il umami, bisa ga dukkan al'ummomi, yawmal qiyamati, da na alqiyama. Don an sai an ka tai lahira, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita za ta shaida ga duk sauran al'ummomi. To suna addu'a, suna cewa Allah ya sa su cikin al'umma Annabi wadda za ta yi shaidar sauran al'ummomi an ka tai. Ko wa malana la nu'minu.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wa qalu, kuma sun ka ce, liman ayyarahum, ga waɗanda sun ka aibanta su, bil islami, da musulunci, min al yahudi, daga yahudawa, suna aibanta su, sai suka ce musu: malana, mi tabbatan muna, shin mi tabbatan muna, la nu'minu, alhali babu ba da gaskiya, billahi, da Allah, wa ma ja'ana min alhaqi, da abin da ya to muna na gaskiya, alqur'ani, alqur'ani, min alhaqi shine gaskiya, alqur'ani, qur'ani. Ai la mani alana, ba abin da ya tabbar, ba mai hanawa gare mu, min al-imani, daga imani, ma'a wujudi muqtadihi, tare da samun abin da ke hukunta shi. Wal istifhamu, wanda tambayar da sun kai sun ce malana, lil inkari, ta musantawa ta, wal istibad, nisantawa da cewa su kan lalle ho kafirci an bar shi, an rige musulunci. Wala dama'u an yudkhilana, kuma alhali muna dammaha an yudkhilana, Allah ya shigar da mu, an yudkhilana rabbuna, ubangijin mu ya shigar da mu, ma alqawmi salihin, tare da mutane salihai, mutane na ƙwarai. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce ya shigar da mu aljanna te. Fa asabahumullahu, sai Allah ya ba su sakamako, bima qalu, saboda abin da sun ka faɗa, ma'a khulusi itiqadi, tare da farancewar ƙudurinsu, tare da horantuwar ƙudurinsu, sun faɗa hakan ga kuma har zuci haka nan na, to sai Allah ya saka musu da jannatin, aljannoni, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta, khalidina, alhali suna abin kaddara ma dawama. Wa zalika khalidina fiha, alhali suna abin kaddara ma dawama cikin ta. Wa zalika, hakan ga, jaza'ul muhsinin, shine sakamakon masu kyautatawa, bil imani, da imani, wal ihsani, da kuma ihsani duka, fi jami'il umuri, a cikin dukkan al'amura. Shi as sakamakon da Allah yake masu kyautatawa ga dukkan al'amuransu bayan imani. Wallazina kafaru, waɗannan da sun ka kafirce, wa kazzabu, suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyin su ko, ulaika, Allah ya ce wa'ancanan ka, ashabul jahim, su ne ƴan wuta, su a ƴan wuta. Wa takzibu bil ayati wa in dakhala fil kufri illa annahu ukhrija fi muqabalati musaddiqina. To ƙaryatawa bil ayati, da ayoyi, wa in dakhala, ko da ya shiga, fil kufri, a cikin kafirci, ya Allah ya ce wallazina kafaru, kuma ya ce wa kazzabu bi ayatina, ai ƙaryatawa da aya shi na cikin abin da ake ce mai kafirci, amma kuma aka sake ware shi, aka a ce kuma suna ƙaryata. To ko da yanzu ya shiga cikin kafirci, illa face sai dai annahu, haƙiƙa shi, ukhrija, an fitar da shi, fi muqabalatil musaddiqina, a cikin daurancewa da masu gasgatawa ɗin can, cewa malana la nu'minu. To kaga mu tabbatar mu da ba mu gasgatawa, to sai aka ɗauko shi daga ci, aka hitar da shi saboda shi muƙabala da wancan. Wancan gasgatawa, wanda shi ko ƙaryatawa, sai su aka samu muƙabala wurin nan. Shi na cikin nau'i na ban sha'awa na badi'i. Bima ja'ahum, da abin da ya tawo musu min alhaqqi, na gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا.
Na'am.
واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Na'am. Walamma Annabi sallallahu alaihi wasallam nasa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa mutane wa'azi, fa bakau, yawa sahabbai wa'azi, fa bakau, sai dai sun kawo shi da kuka. Wa hamma qaumun minhum, sai wasu mutane daga cikin su sun kai ne an yi lazimu sauma, su lazanci azumi, ya zan ba su sake cin abinci, kullum azumi suka yi. Wal qiyama, ya zan ba su sake kwana, kullum tsayuwar dare suka yi. Wala ya qarbun nisa, ba su kusantar mata, ba su ma aure, ba su sake aure. Wa ɗiba, sannan ba su kusantar turare ƙamshi. Wallama, babu su babu nama, ba su cin nama. Wallan da kwana alal firashi, bisa ga shehida. Suka ce ko kwana bisa shehida ba mu sake. Sai wagga aya ta sauka. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku haramtar da daɗaɗan abin da Allah ya halatta gare ku. La ta'taqidu tahrimaha, ma'ana kada ku yi ƙudurin haramcin su, ku ce haramun na. Wa amma tarkuha, amma barin su, limaili tafarrugi, domin samun at-tafarrugi, yohinta, li ibadatin lahi, ga ibada Allah, mutum ya zan ya samu yohinta ya keɓance daga ibada Allah, min gairi idrarin, ba tare da wani cutarsuwa ba, bin nafsi, da rai, baka cutar da wata rayuwa ba, baka cutar da rayuwarka ba, baka cutar da kowa ba, kamar irin iyali haka, ba a tauye musu haƙƙi ba. Wala tafwiti haqqin ga tafwiti haqqi gairin, sannan babu kutar da haƙƙin wani, baka cutar da rayuwarka ba, baka cutar da haƙƙin wani ba. To shi kan fa fadilatul mustahabbi na. Ana son abin da don haka bata harkar sufanci bai hita ba ga wannan aya. Sufanci bai hita ba, sufanci na nan ga mazaunai. La man amilhu, shi kan babu hali gare shi, babu komi in mutum ya ce shi na da tsatsarewa, musamman irin zamanin ga da muke ciki. Don can in sabda halar ya yi yawa, ana samun halar ga nan bungune, to babu komi in mutum a bai yi tsantseni bai ɗora cin daɗaɗa abubuwa, babu komi. Amma irin halin da ake ciki yanzu, to gaskiya sufancin da ma shi in mutum na iya ya zamto abubuwa masu daɗi shi na ɗan tsatsarewa da su, saboda gudun ko da halar na ina da dukiya tashi ta, saboda gudun kada abin shi kace an saɓan ma daɗi, a ya zan ba a samu daɗin ba a faɗa haramun. Wala ta'tadu, sannan kada ku ƙetare haddal i'tidali, haddin iyakar daidaituwa, ila tahrimi, zuwa ga haram, aw tashdida, ko kada ku ƙetare tsanantawa, aw la tazlimu, ko tuzlimu, ko kada ku zalunci aka magana. Wala alaihi salamu, amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce da aka wasu daga cikin sahabban, ina ganin hadisi ya kawo shi ga Buhari na ko, ya ce suka aika gida ga mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ka tambayi ni a aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da an ka faɗa mai ga irin ayyukan da shi kai cikin gida, irin sallolin dare, irin azumi yau gobe a ci da sauransu, sai sun ka ga ƙarancin abin, sun ka ce to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da an yahe mai abin da ya gabata suwa da abin da ya jinkirta suwa, Allah ma'ana tsare yana ba shi saƙon Allah, ya zan yayi haka da lere suna ƙarancin abin ga kansu. Sun ka ce to tunda haka nan na mukan daga yanzu ba mu sake yin waɗanda abubuwa da muka lissatta, ba a cin nama, ba a kwanan dare tsayin dare zaɓe kullum ba a ci. Wani ya ce to ni kan daga yanzu ban sake cin abinci, kullum azumi zan rinƙa yi. Wani ya ce bai sake kusantar mata. To sai abin ya kawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari shi na wa'azi. Ni a halin wasu mutane suna cewa kaza, suna cewa kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na yi ku tsoron Allah, ana a'lamukum, na yi ku sani billahi da Allah, lakin ni sai dai ni asumi ina azumi, wa ubdir ina ci, in ci in yi azumi, wa aqumu sannan ina tsayuwar dare, wa anamu ina kwana, wa akulu da'ama ina cin nama, wa atazawwajin nisa ina auren mata. Fa man ragiba an sunnati, wanda duk ya ki daga sunnata, to fa laysa minni, bai daga cikin, bai tare da ni, ba shi ba ni. Don haka yin auren nan mustahab, abin da sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da dai malamai sun kakkasa shi zuwa ga a kawo ɗin shari'a guda biyar. Kamar yadda ya tabbata ga hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa barin mata, barin yin aure kenan, bai zama cikin addini ba. Yace wa inna ruhbaniyata ummati al-jihad, abin da an ruhbananci don su nasara suna yin haka ne su ɗore abin da su kace, kamar yanzu fada fada ɗin da fasto fasto, Sai su ƙi aure, su yanke. In mutum ya kai fada, kai fasto, ya ce bai aure. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shi a cikin addini. Abinda an ruhbananci shi kan jihadi, jihadi wajen ɗauka addinin Allah. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul mu'tadina, ba shi son masu ƙetare iyaka, wal mutajawizina, masu ƙetare umurahu, al'amura horo ne. Qala Ibn Arabi, dan Arabi ya ce in wujida halal, in an samu halal, eh, idza wujida, to shike haka. Idza wujida halal, idan an samu halal, fa halin nabi, to halin gana Annabi sallallahu alaihi wasallam an ayi lisa ta Abdul yahi nan ya zan kana ci, kana sha, kana cin nama, kana abin da su kana aure. Wa iza ammal haramu, amma idan haramun ya game, fa tarkul lazzati, barin daɗaɗa jin daɗuɗukan nan aula shehi. Wa kulu, Allah ya ce ku dai ci min ma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya azarta ku, halalan shi na halal, tayyiban shi na mai daɗi. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah, allazi antum bihi mu'minun, wannan da kuke masu ba da gaskiya, antum kuke mu'minu, masu ba da gaskiya, bihi, da shi. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Na'am.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Na'am.
واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
To wannan ma ko wannan ma nazala, lokacin da ayar ga ta sauka, qalu, sai sun ka ce to kaifa nasna'u, kaka za mu aikata, bi aymanina, da rance rance mu, ga mu rance mun ce wallahi ba mu sake wa'anga. Fa nazala, sai wanda aya ta sauka, la yu'akhizukum Allahu bil lagawi, Allah ba shi kama ku bil lagawi, da yasassa alka'ir mai kasancewa, fi aymanikum, a cikin rance rancen ku. Eh, akwai lagawi ne tun ce ina gan cikin Bakara ya lisa tasu ko ya manta su. Daman rantsuwan malamai sukan ce kashi uku take. Eh, akwai wanda ya zanga musu ta, ma'ana ka tabbatar da abin nan ba gaskiya na ba, kan rance bisa ga Allah cewa lallai wannan abu haka nan shi. To ita ko kafara ba ta da, saboda an ka ce abin da yasa ake ce mata gamin su, saboda tana notar da ma'abucinta ga zunubi. Ko kuma kana zaton abin nan dai lallai ba haka yake ba, amma ka rance bisa ga haka nan, to shi ma wannan ga musu ta. To akwai abin da ya zan shi ita ko a lagole ta, ka tabbatar da Zaidu ka ga shiga ta cikin gida, an ka to an ka ce Zaidu aka bi ka ce yana cikin gida, wani ce kilan bai ne, ka ce wallahi yana nan. Ko da an ka ce ashe, ko kuma ya shigo masallaci, ashe ya bi ta nan ya hita, ya bi ta kowar ga hita, kai baka ga hita ta ba. To kaga kan rance bisa ga wannan, to ita ake ce mana lagole ne, ita ma ba ta da kafara, ba ta da kafara. Amma in ka ce wallahi zan aikata abu kaza, sai kai hinsi, to shi ita ake magana. Ko wallahi ban aikata abu kaza, kuma sai ka aikata, to ita wannan ita adda kafara, ita adda kafara. Duk da shi Imamu Shafi'i ina cewa lagwal ita ce irin wagga da aka yi wallahi kaza, wallahi i wallahi da sauransu. Ko fi aymanikum, walakin sai dai yu'akhidhukum, Allah shina riƙon ku, shina kama ku, bima aqadtumul aymana, da abin da kun ka kulla al aymana nan ci alaihi garisa. Eh, al mu'aqqadatu kenan, na tsawon da al mu'aqqada. Fa kafaratuhu, abin da aka fara tai, ay yamini, abin da aka fara wasu wannan, idan halistum fihi, idan kun kai kari ciki ne, kun ka saba, ka ce zan yi baka yi ba, ka rance, ko kuma ka ce baka aikatawa, kaga dai yayi, ko kadai ka aikata baka aikata ba, to id'amu ashratu masakin, Ciyar da a miskinai guda 10 da'aman, abinci, min ausadi ma tuɗi imuna. To sai ku ciyar da miskinai guda 10 da'aman, ciyarsuwa, min ausadi ma tuɗi imuna, daga tsaka-tsakan abin da kuke ciyarsuwa, kuke ciyar da ahlikum, iyalin ku, daga gare sa, daga tsaka-tsakan abin da kuke ciyar da iyalin ku daga gare sa, fil qadar, ga gwargwado, abin da ya zan gwargwado, babu waiwayewa, babu a kuma abin da ake ce mai tawayewa, to shi za ku ce suwa.
Ba wanda ya kowane tsada ba, ya wanda ya kowane.
To wani abin da ke nan ai a ƙasar nau'i kenan haka magana, dama fassara biyu an kai, za mu kai gare shi. Ai a ƙasar bihi mai daidaita ta yi, wa huwa shine muddin, gashi fassara ta yi a ƙasar mai daidai ne muddin mudu li kulli miskinin, ga kowane miskini za ku ba da mudu. To in dai dan cin abincin da mutum zai yi, mudu ɗin da ya ishe shi, mudu ɗin da ya ishe shi, in dai daidai za a yi shan shari'a, to mudu ɗin nan li kulli miskinin muddun, muddun li kulli miskinin, za a ciyar suwa kowane miskini sai a bashi mudu guda. An koko fil nau'i, a cikin nau'i, kamar magana da malam yayi ga nau'i, la alahu, ba maɗaukaka, ba mai ɗaukaka ta ba, kamar irin ka ce sai Dangote za ka basuwa, wala adnahu, ba kuma kaskantacce ne ba, kakka ba da kuma wanda ya zan bai da kyau. Kaga in akwai zarafi to a hidda gudu, dan nan ne ita abin da a gare mu, kuma ita abin da mun ka hici a haci gaskiya gare mu nan kusa ana dai ci ɗaya, amma dai kuma tana yi tunda malamai sun fice shi na yi. Amma dai in dai ba zan yi mutum shi da gudun nan.
To abin da malamai sun ka duba ga haci saboda ba gida duk an ba cin horo-horo.
Ko gware ko gware ko akar makallahu. To shi abin da sun ka diba, mallam ya ce abin da yasa an ka diba ga haci, ana dai ci ne din tunda kutun na kuma ana ci ne, ba gida duk ba a ci haci ba. Ko ina kika iske inda ba a ɗani horo horo da ana sha. Amma dai abinci shi ko a riƙe abinci zake zake yanzu nan gare mu dan nake to gudu ta gidan kowa ko da gidan mai kuɗi da gidan talaka. Au kiswatuhum, ko tuwatar da mutum 10 ɗin ga adafi na ala ida abu da cin da aka ce bima yajuzu salatu bihi, da abin da sallah take halatta gare shi. Wala yajuzu daqqu ma zukira ila miskinin wahidin, ba da abin da an ka ce shine mudu guda 10 ɗin ga baya halatta ila miskinin wahidin, zuwa ga miskini guda, wala qimati ya kana ba a ba da kima ta. Ba ka cewa kai na mai kuɗi, kai nawa aka sai da abin ga mudu ɗin ala ce to alhaji ranka daɗe, ai mudu nan suna kai kilan naira 500, to shikenan ga naira 5,000, a ce a ba kowa 500 bai. Sannan ba ka haɗe mudun na ɗin ga guda 10 ka miƙa mutum guda. Amma dai ana zuwa ga gida in gidan nan sun kai 10 duk a ƙida, wanga wane guda, wannan wane guda, wannan wane guda, wannan wane guda, can in sun ka haɗe sai su ci abinsu. A wasu malamai sun rahasa haka nan, amma kowa dai bisa ga nashi. Ba ka haɗe mutum guda ɗaya, in ka ba da ka ɗauki 10 ɗin gaba ɗaya ka miƙa mutum guda, to ka ba da guda saura tara, an biyo ka tara. Au tahriru raqabatin, itiqu raqabatin, ko ɗiyauta bawa, ko a ɗiyauta bawa mu'minatin mu'mina, bawan nan ya zama mu'mini, salimatin wadda ta tsira min al'ummi daga aibba. Wal halisu mai kari wanda ya rantsuwa saba ma rantsuwa tai ya kare kare rantsuwan nan, muhayyarin wanda ake ba zaɓi ya fi salasa a cikin uku ɗin ga. Wal id'amu, amma ciyarsuwa abdul yahi kuma ya sauƙi, ciyarsuwa ya yi ya sauƙi don tuwa ya anka ce kai mutum 10 tuwa a aiki nan tuwon guda ba tuwon mutum guda shina ci suwa ga ba ne ɗauta ba yanzu ba ma sai ka gane ba. Wa man lam yajid fa siyamu salasata ayyamin, wanda bai samu wahidan guda ba min ha daga cikin su, to fa siyamu salasata ayyamin, to azumin kwana 3 kafaratu shi aka fara ta in bai da yan ga da an kalisarta, to sai shi azumin kwana 3. Wala yushtaratu tatabu'u, ba a sharɗantar da jerantawa ba ga azumin gada ba sai ka yi azumi uku ɗin da jere kullum ba, jere ba, lakin sai dai yustahabbu, an so haka ga an so a jeranta uku ɗin nan. Zalikal mazkur, wannan abin da anka ambata, kafaratu aymanikum, shine kafarar rantsuwarku, idan halatta, idan kun kai rantsuwa, wa halistun kun kai kana rantsuwan nan. Wa fazu aymanakum, kuma ku tsara rance-rancen ku, an taknusuha, ku walwale ta, ma lam takum ala fi'il birrin, matuƙar ba ta kasance bisa ga aikata alheri ba.
Amma ɗan aikin alheri ya kace wallahi kai da kai da wane kun ƙare ba a sakewa, sai ka ji wa'azi, to sai ka ɗebe wannan kolin, amma shi na nan bisa gare ka, sai ka ɗebe kamar da an kai sai na Abubakar da Mustafa aka ce Mustafa da ya shiga cikin masu yi ma ya tana na Aisha a karzan ɗin nan, karzan abin gaɗin nan, wato kiran ƙarin nan, ya ce to wallahi yana ci karkashi, ya ce to wallahi bai sake cishe shi ku. To sai Allah ya ce to ba za ku gafara ba, ala tuhibbu an yaghfira Allahu lakum, ba ku son Allah ya shi gafarta muku? Ya ce ina so ku. Sai ya ɗebe kafara, sai ya ci gaba da cishe shi. To irin wannan idan ka ci zumunta ka ce wallahi gidan wani bas ko da ni da wani wallahi ba mu sake gaisawa, to ka haramun nan. Wannan abin da a bisa gare ka ɗebe kafaran nan, sai ka ci gaba da mai magana. Aw islahi bainan nasu, ko gyara tsakanin mutane. Wa an tabtabziluha, sannan ku kiyaye ku banzartar da ita, fi kulli amrin, a cikin kowane al'amari. Ka koyi muku ku karanci ko ni koyi muku kamar irin wannan muka wallahi a wallahi a bai an ce shi na kama talauci ga gida yawan rantsuwa. Wa Allah tukaffiruha, kuma ku kiyaye zan ba ku fitar da kafara. Idan halistum, idan kun kai kari, in kun kai kari ku kiyaye. Yanzu abin da mahaga iske mahiwa don am abin da kenan ba a cika yadda kolin kafara ba. Kazalika kama bayyana lakum ma zukira, kamar yadda ya bayyana muku abin da aka ambata. Yubayyinu Allahu lakum, Allah ke bayyana ayati ya ayoyi gare ku, la'allakum, ko cewa ku tashkuruna, za ku godiya, za ku yi godiya ala zalika, bisa ga hakan ga. Ko walamma nazala la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. To muka ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Lokacin da la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum ta sauka, ayar da Allah ya ce kar ku haramta daɗaɗa abin da Allah halatta muku, lokacin ta sauka, wal khamr, giya, ko alhali giya min ma ta dabu tana daga cikin abin da aka ganin daɗi ne, adda daɗi, abin da anka daɗa da suwa. Bayyana Allah adama dukuliha, sai Allah ya bayyana da rashin shigarta, fil halalati, a cikin halal, cewa ba ta cikin halal, bi kauli da zance ne da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, innamal khamru, lallai ita giya, almuskiru, duk abin da ke sa maye ko ni na ku, allazi yukhamiru al-aqala, wannan da ke rufe hankali, ya sa ka kai ta hayyacinka, ko da tatulin na, ko da sholi na, ko da ko ni na ku, wal maisiru, da kuma caca, alqimaru, caca, wa taqaddama fil baqarati, sun gabata a can cikin bayanin su ya gabata a cikin bakara. Wal ansabu, sannan da gumaka, alhijar, duwar wasu, allati, wannan, tansibu hal kuffaru, wa'inda kafirai ke kafa su, lil ibada, domin ibada, wa yazbahuna inda, kuma suna yamma yanka gursu su yanke da sunan ibada. Wal azlamu, da kiban maisari, alqidahu, kiban maisari, allati yatafa'aluna, wannan da suke ririci biha da su, aw yastaqsimuna, ko wannan da suke da dan raba arzikin su, raban su, suke bi dan raba aljazura, raƙumma bihi da shi, raƙumi biha da ita, don sun kasance suna a caci da raƙumi, sai mutum 10 su haɗu, sai a su sai raƙumi isasshe. Inda an ka sai raƙumin nan, sai a raba shi kashi 28. Sai shi wanga kiban maisari, sai a yi mai alamomi, ko wane da sunan da suka yi mai. Na farko suna ce mai alfarratu, attau'amu, ga dai shi nan kowane sunan da suka mai, har guda 10. To guda uku na ƙarshe, to su abba sai aka bare su blank, a bar su babu komi gare su, farigun. Guda bakwai ɗin da su ko duk duka ai musu alama, na ɗaya, na biyu, har zuwa na bakwai. To sai a jujiya, a jujiya, a jujiya, sai a watsa. Wanda ya ɗauki na farko, rabon da an kai 28, za a ba shi kashi guda. Wanda ya ɗauki na biyu, za a ba shi kashi biyu.
Wanda ya ɗauki na uku za a bashi kashi uku, har zuwa na bakwai za a bashi na bakwai. Wanda ya ɗauki na takwas da na tara da na 10 ba a bashi komi, sai a ɗora mai dariya, ba a bashi komi, ba a ba su komi su. To sai ɗaya a abin nan, kuma sai ɗaya a to shi ke na abin nan, an ce su, an ce su. Kuma su waɗanda da sun ka ɗauki rabon gawa, in ka haɗa su 28 kenan, ba ci za su yi ba, sai a ɗauka a miƙa matalaka su ci. To sun ɗauki abin wargi. To sai Allah ya haramta cewa ko shi wannan cacar ba ta da kyau in dai mutum zai yi shi don Allah, in zai sadaka. Amma suna aibanta duk wanda bai haka, suna cewa ruwa gare duk wanda bai shiga irin cacar ga lokacin sai su ce ai wani marwaci na. To sai Allah tabaraka ta'ala haramta wannan, ya ce lallai da kuma kiban mai sadi rijisun a ƙazanta ce, kabisun abu na mai muni, mustaqazarin wanda ake ƙazantarsuwa, min amali shaytani, yana daga cikin aikin shaytan, bita zini yana daga cikin ƙawatawa ta. Fashtani buhu, don haka ku nisance shi. Ar-rijisa, shi ƙazantar nan, al-mu'abbara, wanda an ka lura suwa an gare sa, an hazihi al-ashiya'i, daga waɗanda abubuwan da an ka lisarta, an taɓa ku kiyaye ku aikata shi, la'allakum, ko cewa ku, tuflihuna, za ku rabbanta, tudrikuna al-falaha, za ku riski al-falaha, rabo. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum adawata bainakum adawa.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Sun maƙararra ma fihi ma, sa'an nan Allah tabaraka wa ta'ala tabbatar da abin da ya tabbata cikin su min al-mafasid na ɓannaci ɓannaci, bi kauli, da zance ne da ya ce inna ma yuridu shaytanu, kawai shaydan shina nuhin an yuqi a bainakumul adawata, ya afkar da ƙiyayya tsakankaninku, wal bagda'a, da tsananin ƙin juna, fil khamri, a cikin giya, wal maisir, caca, idza ataytumuhuma, idan kun ka aikata su. Fasharibul khamri, mashayi giya, tuzilu aqalahu, tana gusar da hankali ne. Fa ya takallamu bil fuhshi, sai shi magana da alfasha, sai shi ɗora zage zage, shi ɗora haɗin magungunan ba su da kyau. Wa rubbama abda ila muqatalati, zai yawa ma ya sada suwa zuwa ga faɗa, ya jawo ya afka suwa zuwa ga yaƙi, kashe kashe, faɗa juna, kamar yadda ya auku can gidan sahabin nan ga Abdurrahman bin Auf, ko Abdurrahman bin Auf. Wal maisir, ita ko caca, yusabbibu, shina dalilan tasuwa an yi kumara rajul ala ahlihi, shina jawo dalilin a rinjaye mutum ala ahlihi, da iyali ne, wa malihi, da dukiya ta fa ya da sai ya zauna hazilan, shina mai bakin ciki, saliman shina wanda an kasance ma dukiya ta, an karɓa shi da dukiya ta, don har iyali azawa kai can lokacin sai mutum shi aza mata ta, shi aza wa da shi aza kaka, shi aza kaka ne. Bi nazari, da dibi, ila malihi, zuwa ga dukiya ta, fiye da gairi, a cikin hannun wani ne. Dan yurisul adawata, sai shi gadar da kiyayya, sai ka ji baka son wannan da ya raba ka da dukiyar nan, wal bagda, da tsananin kin juna. Wa hadha min mafasidihuma fi dunya, wannan yana daga cikin ɓannace ɓannacen su ga sha'anin duniya. Wa ashara, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya nuni ila mafasidihuma fi dini, zuwa ga ɓannace ɓannacen su a cikin addini, bi kauli, da zance da ya ce wa yusuddakum, sannan suna toshe ku, bishtigali bihi ma, da shagaltuwa da su, an zikirin lahi, daga zikirin Allah, sai su hana muku zikirin Allah, allazi ya bihil qulubu, wannan da zukata suke rayuwa da shi, da zikirin Allah rayuwa ke zuciya, zukata ke rayuwa. Wa anis salati, sannan suna taushe ku daga barin sallah, daga sallah, allati hiya imadu dini, wanda ita ce ginshiƙin addini. Fa hal antum muntahun? Allah tabaraka wa ta'ala ce shin ko kuna tukuwa, ko za ku tuku? Ai ma'ana in tahu, ku tuku da wannan. Don lokacin da ta sauka sai an haƙira sai na Umar an kawo da dama ya kasance duk an ka saukar da ayata game da maganar giya, zai ce Allahumma bayyin lana bayanan shafi'an, Allah ka yi mana bayani Bayani wanda a cikakke game da sha'anin giya. To lokacin da an ka saukar da wagga ta Allah ya hana, ya ce ba a yi, to sai aka kira Sayyidina Umar an ka faɗa mai, ya ce intahina ya rabbi, mun tuku mun bari. To kaga tambaya ta shi ya fahimci ana ne ko hannu ku bari, wanda ke fahimta abin da aka yi. Sai ya zan daga sannan giya da caca haramun ta, ba a yin su. Duk wanda ya aikata suna cikin manyan manyan zunubai, kaba'ira. Duk wanda ya yi su ya aikata babbar kaba'ira. Eh, kuma akwai bulala, akwai bulala ga mishan giya ko bulala. Wa Allah, ku dai ku yi da'a Allah da'a ba ja shi ba.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa Allah, ku dai kuwa Allah da'a, wa adi'ur rasula, kuwa manzo da'a, fi ma amara bihi, cikin abin da sun kai umarni da shi. Wa hazaru, ku yi sauna, ku yi tsoron, ku yi kiyaye ma nahaya, abin da sun ka hana an gare sa. Fa in tawallaytum, idan kun ka ba da bai, fa'lamu, ku sani, annama ala rasulina albalagu, hakika kawai isuwa ya tabbata ga manzonmu, almubinu, bayyananna. Wa qad ballaga, kuma lalle ya isuwa. Wa jazaa'ukum, sakamakon ku, alaina, shina gare mu. Laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا، جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات، ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا، والله يحب المحسنين.
Na'am. Laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun, junahun laihi ne bai bai zamo ba, alal ladzina amanu wa amilus salihati, ga waɗannan da sun kai imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai, fi ma ɗu'imu, cikin ɗa'imu, cikin abin da sun ka ɗanɗana, abin da sun ka sha, mimma lam yuharram alaihim, daga abin da ba a haramta gare su ba. An ce ta saukana lokacin da ya zam wasu ka ɗora cewa to ai qutila qaumun wal khamru fi budunihim fa ma balihim, an kashe wasu mutane alhali giya tana cikin cikcikansu. To ni a halin su tunda an ce haramun ta yanzu, to sai Allah tabaraka ta'ala ce ai babu lihi ga abin nan. An koko min al-khamri, babu laihi gare su ga giya, wal maisir da caca, qabla tahrim, gabanin a haramta ta. Idza mattaqawul muharramati, idan sun ka kiyaye haramubukan da Allah haramta, abubuwan da Allah haramta, wa amanu, kuma suka ba da gaskiya, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai, ai sabatu, suka tabbata alal imani, bisa ga imani aka magana tunda da mai mu'minai na, wal a'malu salihati, suka tabbata a cikin aikata ayyuka da ƙwarai. Sun mattaqau, sa'an nan kuma suka kiyayi ma tajaddada hurmatuhu, abin da haramci ne ya sabantu, kalhamdu, kamar giya. Wa amanu, kuma suka ba da gaskiya bi annahu hukumullahi, cewa wannan hukuncin Allah, mun yadda hukuncin Allah ne. Sun mattaqau, sa'an nan kuma suka kiyaye, suka yi tsoro, istamarru, sun ka dawwama, alattiqa'il ma'asi, bisa ga kiyaye sabo, wa ahsanu, sannan sun ka tsarkake aiki, ahlasu, suka ka tsarkake fi zalika, a cikin wannan, sun ka yi tsarkake aikin su a cikin wannan, kamar yadda hadisi ya to cewa ku bautar ma Allah ka annaka, ka bautar ma Allah ka annaka tarahu, kamar ka kudurta kamar kana gani ne, saboda in ba gani ne ka kudurta kamar shi ko shi na ganin ka. In har baka iya wancan na cewa ka ga kamar ga ka kana ganin Allah, to ka kudurta kamar shi shi na yana ganin ka. Na'am. An koko asinu, ku kyautata alal nasu, ga mutane, fi ma amkana cikin abin, bima amkana, da abin da ya samu gare su. Wallahu, Allah, yuhibbul muhsinin, Allah shi na son masu kyautatawa. Ay yuthibuhum, shi na musu sakamako, ala ihsanin, bisa ga kyautatawa su. Ya ayyuhal ladzina, lokaci yayi, to lokaci yayi, to subhanakallahumma bihamdika, da 12 ko? To aya tana da tsawo.
Lokaci yayi.
Eh,
Yayi.
Abin sha kan to badalla. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Na'am.